Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji masarautar Kano ta shiga jimami bayan rasuwar iyalin sarkin Kano Muhammad Sanusi na ɗaya, Yaya Jide da ‘yarsa Goggo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Zuriyar masarautar Kano, musamman ahalin Sarki Sanusi Bayero, sun shiga cikin jimami bayan rasuwar iyalan sarkin Kano Sanusi na ɗaya. Goggo Umahani, 'yar sarkin Kano Sanusi na ɗaya, wadda ya mulki jihar Kano daga shekarar 1954 zuwa shekarar 1963. Wata sanarwa daga shafin masarautar Kano na X ta nuna cewa mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ne ya jagoranci sallan jana'izar Goggo. Haka zalika sanarwar ta ce Allah ya karɓi rayuwar Yaya Jide, matar sarkin Kano Sanusi na ɗaya, inda aka haɗe Goggo da Yaya Jidde aka sallace su tare. Sanarwar bata yi bayani game da sallar mutuwar tasu ba, la'akari da cewa an yi jana'izar su tare, amma masarautar ta ce an yi wa matan biyun sutura ne a ranar 16 ga watan Yulin 2025. Masarautar Kano ta rawaito cewa mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci sallan jana'izar Goggo Umahani Sanusi Bayero, 'yar sarkin Kano Muhammad Sanusi na ɗaya, tare da Yaya Jide, iyalin sarkin Kano Sanusi na ɗaya. Allah gafarta musu, Allah ya karɓi bakuncin su. Alhaji Sa Muhammad Sanusi na ɗaya KBE ya kasance mukaddashin gwamnan Arewacin Najeriya a shekarar 1957 kuma sarkin Kano daga shekarar 1954 zuwa shekarar 1963. Shine ɗa na fari ga sarkin Kano Abdullahi Bayero. Kamar yadda wata wallafa na shafin Wikipedia ya bayyana, sarki ne mai ƙarfi wadda ya kasance da tasiri sosai arewacin Najeriya a zamanin mulkin mallaka. Ya shirya babban bikin dabba a lokacin Sarauniya Elizabeth da ta kai ziyara a Kano a shekarar 1956. Rikicin siyasa tsakanin ɗan uwansa Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, da zarge-zargen almundahana suka kai ga tilasta masa sauka daga mulki, sannan ya koma zaman hijira a Azare a shekarar 1963. Jikansa Muhammad Sanusi na biyu, wadda ya riƙe makamin gwamnan babban bankin Najeriya, ya zama sarkin Kano daga shekarar 2014 zuwa shekarar 2020 kafin gwamnatin jihar Kano ta soke shi, sannan aka sake mayar da shi a ranar 24 ga watan Mayu na 2024 ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf. Sanusi na daga cikin mabiya ɗarikar Tijjaniya da ke koyi da Ibrahim Inyas, kuma shi ne ma ya zama khalifa a Najeriya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.